Shugabannin ADC mai adawa a Najeriya ta ƙalubalanci Shugaba Bola Ahmed Tinubu akan ya bari a yi sahihin zaɓe a shekarar 2027. Harin 'yan bindigar ADF a Jamhuriyar Congo ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 43 tare da ƙone gidaje sama da 40. Rundunar sojan Rasha na ci gaba da lugudan wuta da jirage marasa matuƙa akan Ukraine. Jama'a, barkanmu da warhaka, ga labaran ATS Hausa tare da ni Sumayya Usman Malikiya. Za mu fara da batun siyasa a Najeriya. A Najeriya, a taron manema labarai na duniya da jam'iyyar adawa ta ADC ta gudanar na ci gaba da ɗaukar hankali, musamman kalaman shugaban jam'iyyar, Sanata David Mark, wanda aka ruwaito ya yi magana da kakkausar murya ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Kalaman dai sun tada hazo a daidai lokacin da ADC ke zargin INEC da zama 'yar amshin shatar gwamnatin APC a zaɓen shekarar 2027 da ke karatowa a Najeriya. Ga fassarar kalamansa tare da Zayyanu Alhaji.
I also speak directly to President Bola Ahmed Tinubu. With 90% of the National Assembly and over 30% and over 30 of Nigeria's 36 governors in the APC.
Ina magana da kai, Shugaba Tinubu. Kana da 'yan majalisa kashi 90 cikin 100. Kana da gwamnoni 30 cikin 36 a jam'iyyarku. Me kake tsoro ne? Idan kana tunanin kama 'yan Najeriya duk abin da suke so bayan sun zaɓe ka, me yasa kake tsoron a yi zaɓe na adalci ko a yi zaɓe sahihi? Idan da gaske kai ƙwararren ɗan siyasa ne kamar yadda kake ikirari, me yasa kake ƙoƙarin dagule jam'iyyun adawa? Yana ƙara jaddada cewa babu wani rikici a shugabancin ADC, domin Nafi'u Bala Gombe bai da hurumi na komai a jam'iyyar. Za mu soma shirye-shiryen soma zaɓuɓɓukanmu da gudanar da babban taronmu wanda zai fara daga 9 ga watan Afrilu zuwa 14 ga wata. Mu aika ma hukumar zaɓe sanarwa tare da jadawalinmu kamar yadda doka ta shata, kuma hukumar ta anshi takardunmu na sanarwar. Muna jan kunnen hukumar zaɓe a ƙarƙashin Amupitan cewa za mu kama shi da laifin duk wani abu da ya faru ko zai faru idan hukumar ta bi wannan hanyar zalunci da ta ɗauka. Bukatunmu a bayyane suke. Na farko, muna buƙatar cire ko kuma korar shugaban hukumar zaɓe ta INEC, Mr. Amupitan, da duk sauran kwamishinoni a hukumar, domin ba mu da yaƙinin za su yi mana adalci a zaɓuɓɓuka. Kuma muna ƙara nanata cewa za mu ci gaba da shirye-shiryen gudanar da zaɓuɓɓukanmu, domin babu wata doka wadda ta ce sai INEC ta zo kamin zaɓe ko kuma taro ya zama sahihi. Mun riga mun sanar da su kamar yadda doka ta shata.
Duly served INEC notice and will proceed accordingly.
Kalaman Sanata David Mark kenan, shugaban jam'iyyar ADC, a wajen taron manema labarai da jam'iyyar da ta gudanar a Abuja. Akalla mutane 43 ne suka rasa rayukansu sakamakon wani mummunan hari da mayaƙan ƙungiyar ADF suka kai a yankin arewa maso gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Domin jin wannan rahoto, ga Zinnira Muhammad Gusau.
Rahotanni daga rundunar sojin Congo sun bayyana cewa harin ya auku ne a ƙauyen Bafuwakuwa da ke yankin Mambasa a lardin Ituri, inda maharan suka kai farmaki da daddare suka kashe mutane 43 tare da ƙona gidaje sama da 40, lamarin da ya jefa al'ummar yankin cikin firgici da rashin matsuguni. Ana zargin ƙungiyar Allied Democratic Force, wato ADF, da kai harin. Ƙungiya wadda asalinta daga ƙasar Uganda ta fito, tana da alaƙa da ƙungiyar ISIS, kuma ta daɗe tana kai hare-hare kan fararen hula a yankin gabashin Congo.
A gaida 'yar mutan Gusau. Rundunar sojan Rasha na ci gaba da lugudan wuta da jirage marasa matuƙa a birnin Kharkiv na ƙasar Ukraine. Lugudan wutar da aka ce an shafe yinin jiya Alhamis, lamarin da ya haddasa barna da kuma jikkata fararen hula. Abdul Nasir Sahabi Gyaran Allah na kan layi da ƙarin bayani.
Rahotanni sun ce an samu fashewar abubuwa fiye da 20 a sassa daban-daban, lamarin da ya haddasa gobara a gidaje da gine-gine. A wani rahoto na daban, rundunar sojin Ukraine ta ce Rasha ta ƙara ƙaimi wajen amfani da jiragen drone masu dogon zango da makamai masu linzami, inda ta kai hari sama da 400 a cikin sa'o'i 24 a wani sabon salon yaƙi da ke ƙoƙarin kaucewa kariyar sararin samaniyar Ukraine. Hare-haren sun koma janyo mutuwar wasu mutane da jikitar da dama a yankin Kharkiv, tare da daƙile harkokin yau da kullum kamar sufuri da makarantu.
To, waɗannan labaran na zuwa muku ne daga nan ATS Hausa. Kada ku manta, ku ci gaba da bibiyar mu ta manhajar Facebook da X da TikTok da Instagram da ma YouTube, duk a ATS Hausa.
Gwamnatin ƙasar Cuba ta sanar da cewa za ta yafe wa fursunoni sama da 2,000 a wani mataki da ta bayyana a matsayin jinƙai. Bari mu ji ƙarin bayani daga Laila Usman Galadi.
Rahotanni sun ce za a saki fursunoni kimanin 2,010, inda aka ce an zaɓi waɗanda za su amfana ne bisa kyawawan halayyarsu a gidan yari, tsawon lokacin da suka shafe suna zaman hukunci da kuma halin lafiyarsu. An bayyana cewa waɗanda za a saki sun haɗa da mata, matasa, tsofaffi masu shekara sama da 60 da kuma wasu 'yan ƙasashen waje. Sai dai hukumomin sun ce ba za a saki waɗanda aka samu da manyan laifuka kamar kisa, fyaɗe da safarar miyagun ƙwayoyi ba.
Shugaban ƙasar Zimbabwe da takwaransa na Ghana Nana Akufo-Addo sun rattaba hannu akan wata yarjejeniyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen biyu. A fira da shugaba Emerson ya bayyana cewa harkokin kasuwanci, zuba jari da kuma bunƙasa masana'antu shine ginshiƙin haɗin gwiwar ƙasashen Zimbabwe da Ghana da bunƙasa cinikayya tsakanin ƙasashen biyu da ma nahiyar Afirka. Shugaban mulkin soja na ƙasar Burkina Faso, Ibrahim Traore, ya bayyana cewa a halin yanzu ba a shirye ƙasar take ba domin komawa tsarin dimokuraɗiyya. Ga Amamatu Abubakar da cikon labarin.
Traore ya ce yanayin tsaro da ƙasar ke fuskanta, musamman hare-haren 'yan ta'adda, na daga cikin dalilan da suka sa gwamnatin soji ta dakatar da batun gudanar da zaɓe. Ya ƙara da cewa abin da ya fi muhimmanci a yanzu shine dawo da zaman lafiya da tabbatar da tsaron ƙasa kafin tunanin komawa tsarin farar hula.
An gode, Amamatu. Ƙarshen labaran ATS Hausa kenan. Sai dai kada ku manta, ku ci gaba da bibiyar mu ta manhajar Facebook da X da TikTok da ma Instagram duk a ATS Hausa. Ni ce Sumayya Usman Malikiya, da fatar ku zama lafiya.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.